Bismillahir Rahmanir Rahim. Mundo, babi na 96. Bakin gado ta taho ta zauna kusa da shi ta ce, "To ina jin ka Arab, menene da ya ɗaga ma hankali haka?" Jiki a sanyaye ya fara bayani, haka ya zayyane mata komai da ya sani, sannan ya kunna mata system ya nuna mata. Hankalin Ummi ba ƙaramin tashi ya ba, wasu zafafan hawaye ne ke bin kuncinta, tana jin abin kamar a mafarki. Tausayin yayarta na sake kama ta. Mai yasa dukansu rayuwarsu ta zo da ƙaddarori kala-kala? Tsarin Ubangiji ne shi ya ƙaddaro musu haka. Ya za ta ji idan ta ji wannan abin? Mutumin da ta ɗaura wa so ta ba shi dukkan yardarta da amana. Arab a sanyaye yake kallon ta don ko sanda babansu ya dawo bai ga tana hawaye ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Ummi, don Allah ki daina hawayen nan. Insha Allahu Allah na tare da mu." Wani abu ta sake haɗiya na ɓacin rai ta ce, "Dole ne Arab, ina tausayin Yaya Bilkisu. Sai dai ya zama dole ta sani, don ni kaina na yarda cewar Hanifa ba 'yarta ba ce. Ummi, ni damuwa ta ina ya samo ta. Sannan banda ma ya raina mana hankali tun farko, ta ya ma za a yarda kawai ya kawo yarinya ya ce an ce mai rigar jijji? Shi kenan kawai don an faɗi haka sai ta zama 'yarta, bayan ga inda ta ba da hoto ta ba da sarƙa. Ni gaba ɗaya da da ni kuka yi zancen nan da tun lokacin na sa ayar tambaya." Jikinta ne ya sake sanyi ta ce, "Arab, mun riga mun yarda da shi, amma ita kanta Yaya Bilkisu tun da aka yi abin tana cikin damuwa. Sannan maganar Hanifa ina ganin tana da alaƙa da Alhaji Ja'afar. Dan ganin farko da na musu a hoto kamanninta da Alhaji Ja'afar na gani, har na ce suna kama." Arab ya ɗan jim kafin ya ce, "Wannan ma kin ga zai ƙara zamar mana hujja idan aka duba kamannin, tunda Hanifa ba 'yarsa ba ce, ba su da alaƙa ta jini, ta ya za su yi kama? Zancen DNA test na masa ƙarya na ce mun yi ne, dama kawai don na ga ya zai yi, kuma ga dukkan alamu yana da haɗi da ita." Ummi ta ce, "Ka yi dabara a nan ma, kuma hakan ma zai sake zama hujja da ita kanta Yaya Bilkisu za ta yarda." Arab ya ce, "Kafin mu sanar da ita, ina son mu ƙara samun wata babbar hujja da zai yi confessing duka laifukansa." Ummi ta ja numfashi ta ce, "Allah ya ɗaura ka a kansa, kuma kada ya ba sa ikon cutar da kai." Arab ya ce, "Amin Ummi." Suka yi shiru, sai jefi-jefi da suke sake tada zancen, don ba ƙaramin mamaki al'amarin ya ba Ummi ba. Amina bakin dining table tana jera abincin Alhaji Ja'far, don girkinta ne. Hanifa na taya ta ta ce, "Ammi, yau na ga Munda a makaranta." "Da gaske kike Hanifa? Kai alhamdulillahi tunda ta tafi hankali na yaƙi kwanciya." Amma ta faɗa tana kallon ta. "Allah Ammi, kin ganta kika ce Hanifa?" Suka jiyo muryar Alhaji Ja'far da ke shigowa. Hanifa ta kalle sa ta ce, "Baba, sannu da zuwa." Bai amsa gaisuwar ba ya ce, "A makaranta kika ganta, wa ya kawo ta?" Amina masa sannu da zuwa ma san bai ji ba. Hankalinsa na kan Hanifa, wanda abin ya so ba Amma mamaki. Yau Alhaji Ja'far ne da rashin jin gaisuwarta, mutumin da idan tana wuri ba shi da sukuni hankalinsa na kanta. Hanifa ta ce, "I baba, na ganta da kanta ta zo." "To bata sanar da ke wani abun ba?" Hanifa da ita kanta mamakin tambayoyin take ta ce, "A'a baba, na dai ce ta koma gun Yaya Arab ta nuna ba ta son zancen." Ya numfasa ya ce, "Gaya min gaskiya dai Hanifa, me ta ce miki? Ko ta ce kar ki sanar da kowa ne?" "Bata ce min komai ba Allah baba." Ajiyar zuciya ya sauke. Amma ta ce, "Lafiya dai sadauki na?" Sai yanzu ma ya ankara da mai yayi ya ce, "Ba komai, kawai na damu ne kan yarinyar. Kin ga bai kamata mu saka ido auren nasu ya lalace ba. Yanzu haka daga ofis neman ta na je yi. Shi yasa da na ji an ce an ganta nake jin ya kamata mu shiga zance ta koma gidanta." Ammi daɗi ne ya kama ta ta ce, "Ni ma shi ke damuna. Allah sarki sadauki na. Duk abin da nake so sai na ga kai ka fi ni son shi." Murmushi ya mata ya ce, "A duniya duk abin da ke sa ki cikin damuwa dole ne na kawar da shi. Mu je ka ci abinci to." Ammi ta yi maganar cikin jin daɗi. "A'a, sai an jima mun je wani conference, na cika cikina." Ammi mamaki ya sake kama ta. Komai ƙoshin da ya in dai girkin ta ne ko kaɗan ne sai ya ci, baya cewa a'a. Amma ta basar ta ce, "Mu je ka yi wanka." Ta tabbatar ya gaji ne. Nan ya bi ta a baya, sam babu natsuwa a tare da ita. "Kwana biyu ban ji kin kawo min wani labari daga ɓangaren matar can ba. Ko kin soma manta kan aikin ki ne?" Hajiya Zinnira ta faɗa tana bin Uwaliya da kallo. Uwaliya wacce kwanakin nan ma zazzaɓi take fama da shi don hankalinta ba kwance yake ba. Komai na hidimar gidan ta tattara ta ajiye. Ji take tamkar ma ta gudu ta koma ƙauyensu. Amma ta san tana yin hakan Alhaji Ja'afar zai zargi wani abu, kuma ba zai ƙyale ta ba sai ya nemo ta. Nan ta ɗan maraice ta ce, "Ba mantawa ne ba Hajiya, wallahi ba ni da lafiya ne." Hajiya Zinnira ta ce, "Allah ya sauwaƙe.
Yau girkinta ne, ina son sanin me suke ciki. Uwaliya to kawai ta ce, amma ba wani abin da za ta yi. Ta ji gargaɗin Arab. Tsoro take ji. Ta koma ɓangaren su na masu aiki ta shige ɗaki ta kwanta. Tana ganin masu aikin ke abin da suka ga dama. Yanzu ba ta bi ta kansu ba. Duk wata isarta da shugabanci ta ajiye sa. Ita yanzu ta rayuwarta take. Tana da na sanin jefa kanta cikin irin rayuwar nan saboda kuɗi. Ga shi yanzu ba ta da natsuwa. Arab yana fitowa daga ɓangaren Ummi ji yayi yana son ganin Mundo. Tausayinta da son ta ne ke sake damun shi. Ta yaya yarinya tun tasowarta ba za a ƙyale ta ta samu rayuwar jin daɗi ba? Ajiye sistem ɗin ya sannan ya ɗauki waya ya kira shi. Sun daɗe suna waya sosai tare da shi. Inda a ƙarshe ya ce mata ga shi nan zai zo. Ya yi maganar tare da kashe wayar. Isha'i ta kawo kai lokacin dama, ya yi alwala ya canza kaya sannan ya sa turarensa. Agogo ya ɗaura sai kuma ya tsaya ya yi shiru. Aljihun wandonsa da ya cire ya duba ya sake ɗauko agogon nan da kuma wayarsa da ya kunna tracking na location. Don Adnan ya ce ya kunna sabida tsaro. Kamar zai kira shi sai kuma ya fasa. Ganin ai ba daɗewa zai yi ba. Nan ya fito ya shiga mota. Yana hawa titi ya kula da wata mota na bin shi. Nan ya danna kiran Adnan sai dai har ya kira ta katse bai ɗauka ba. Maimakon ya layin gidan da Mundo suke sai kawai ya miƙe ya ci gaba da tafiya. Ga mamakin shi motar nan bin shi take yi. Yana ƙoƙarin gangarawa gefen titi suka sha gaban shi. Wata ta tare bayan shi. Ido ya rintse gashi bai sanar da Ummi ba. Nan ya ɗauki wayar sai ya fara tunanin wanda zai kira. Bai san ɗagawa Ummi hankali. Hakan ya sa ya kira lambar Hassan. Ya ɗauka ya ce, Arab. Cikin sauri Arab ya ce, ka sanar da 'yan sanda ina hanyar Ɗanbatta. In ka wuce Kurna ka bar gari kaɗan. Zai sake magana ya ji an buga wani abu gilas ɗin motar ta ƙofa ta fashe. Ji kake ta tsatsa. Da sauri ya sunkuya don yanda gilasis ɗin ya zubo wani ƙaton mutum ne ya buɗe ƙofar. Kafin Arab ya yi wani abu ya jawo shi daga motar. Hannu ya sa ya cilla wayarsa ciki sannan ya ja shi suka sa shi cikin motarsu. Tafiya suka yi sosai kafin su gangara wata anguwa wanda kana gani ka san yanzu ake siyan filin sai kanguna. Wani gida suka je wanda za ka ɗauka gun kiwon kaji ne. Suka shiga da shi ciki bayan sun ɗaure mai hannayensa ta baya. A kan wata kujera suka sa shi suka ɗaure shi ta ko'ina. Sannan mutumin ya kalli Arab ya kira wata namba. Arab yana zaune ya jiyo muryar Alhaji Ja'afar yana cewa, "Good, ku tsare shi a nan ina busy ne yanzu." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Kallon Arab ya wanda ya ce, da ganinka ba yaro ba ne. Da alama ka saba yi masa aiki don kai ne shugabansu. Bai kula Arab ba sai zama da ya a gefe. Arab ya murmushi ya ce, na san kai ne aka saka ka je attacking Baba Ali wancan karon. Kai baka da rayuwa da ta wuce bin abin da aka saka ka. Miƙewa ya zo kusa da Arab ya sa wani abu yana neman toshe mai baki. In ka rufe mun baki sai me? Tunda kai ma rayuwarka a rufe take. Ko kunya ba ka ji in iyalanka suka san me kake yi, kake kawo musu kuɗin da suke ci. Toshe bakin shi ya sannan ya koma ya zauna. Arab na kallonsa yana kuma bin ko'ina yana juyawa yana rikodin ɗin mutanen da ke tsaye a gun. Motsin Arab mutumin nan yake dubawa. Nan idanuwan shi suka kai kan biron da ke saman rigar shi. Cikin sauri mutumin ya tashi ya zare biron yana kallon Arab. Hannu ya sa ya cire abin da ke bakin shi ya ce, meye wannan? Sai yanzu ka gani? Gashi kuma shi ogan naku ya yi bayani bai kula da muna da evidence a kan shi ba. What? Nan da nan hankalin shi ya tashi ya matsa baya tare da zaro wayarsa. Alhaji Ja'afar ne ya kalli Ammi wacce ta fito daga toilet. Kusa da shi ta zauna ya ɗan sa hannu yana mata tausa a kafaɗarta. Dariya ta yi ta ce, kai ya kamata na yi wa tausa sadaukina. Ni fa a gurina kin fi kowa daraja. Babu kuma abin da ba zan iya yi miki ba. Murmushi ta yi ta ce, bari na kira Arab in ji ko Mundo ta dawo. Don ka ga in bata dawo ba mu mu san abin yi. Da na yi tunanin kiran Fatima amma sai nake ganin kwara na kira shi. Ƙila na ji me ke faruwa. Hannu ta sa za ta ɗau wayar ta yi saurin riƙe hannunta ya ce, ai ki bar shi kawai mun yi waya da shi. Na ce zuwa safe zan sake kiran shi. Sake rungume shi ta yi ta ce, na gode sadaukina. Wayarsa ce ta yi blinking. Alamun text ya faki idonta ya duba. Yallaɓai, yaron nan akwai kyamara a jikin shi da alama ka yi magana ta ɗauka. Sam bai san sanda ya tura Amma daga jikin shi ba ya miƙe tsaye ya ce, "What?" Toilet ya shiga da sauri ya kira lambar cikin fushi ya ce, "Kana nufin kyamara gare shi?" I kuma komai da kai ɗazu a ofis na aika shi police station da gidan TV. Na tabbatar gobe za ka ji kanun labarai a kanka. Ka ga daga nan sai ka yi bayani. Muryar Arab suka jiyo yana magana, da alama kuma kusa yake da mutumin. Da sauri mutumin ya waiga don a iya sanin shi ya ɗaure shi sosai. Kafin ya gama tantance me ke faruwa kawai ya ji an naushi fuskarsa. Arab ya kalli Adnan ya ce, ASP abin ba sauƙi ne?
Ankwa aka sa mai nan da nan. Alhaji Ja'afar ya kashe wayar kanshi na wani irin zafi. Hannayensa suka fara rawa, wanda a iya sanin shi bai taɓa shiga tashin hankali irin yau ba. Zainab ce ta ƙaraso bayan sun sa ragowar mutanen a mota, ta tafi da ƙaton mutumin. Arab ya kalli Adnan ya ce, "I'm sure wannan da su aka tura gun attacking Baba Ali, sannan na gode da taimakonka." Murmushi Adnan ya masa ya ce, "Kai ma yanda kai acting ya yi daidai, don da ba su ga ka damu ba sannan sun ganka kana waya, ba za su samu alamun tambaya ba. Amma yanda suka ga ka yi dama haka ya kamata ya kasance in mutum za a kama shi." Hannu suka yi shaking ya ce, "Za mu da su station, kai kuma ka san sauran plan ɗin." Nan ya jinjina kai tare da fitowa. Adnan sai da ya kai shi gidan da su Mundo suke sannan ya wuce suna tafe suna tattauna abin da za su yi. Hankalin Alhaji Ja'afar ya yi mugun tashi, don sam ya kasa ma fitowa daga toilet ɗin. Sai muryar Ammi ya ji tana tambayar shi ko lafiya. Haka ya fito gaba ɗaya hankalin shi baya jikin shi. Kwanciya ya kusa da ita yana tunanin mafita. Mai ya kamata ya yi? In ya ce bai san komai ba, waya da lambar da ya amfani da ita fa? Sam ya rasa mafita. Ya shiga zazzafan tunani. Sam bai san Ammi na magana ba. Ganin yadda ya rufe ido ya sa ta yi tunanin bacci yake. Tausayin shi ne ya kama ta. Da alama ayyuka ne suka mai yawa da har barci ya ɗauke shi haka. Bayan a kwananta baya taɓa bacci sai ya ga ta yi. Cikin bacci ta ji ana mata waya. Idanuwanta a rufe ta ɗauka. Muryar Ummi ce hankali a tashe take sanar da ita ba su ga Arab ba. Da sauri Ammi ta miƙe ta ce, "Ba a gan shi ba kamar ya? Yaya, ni kaina ban san me ke faruwa ba, ina mijinki?" Waigawa Amma ta yi ga mamakin ta baya nan. Ta ce, "Ina ji yana sallar dare a falo." Ummi takaici ya kama ta don ta san tabbas shi ne kawai ta kashe wayar suka nufi police station. Adnan sun wa mutanen da aka kama duka ya ce, su fito da inda suka sa Arab. Nan fa suka ce sai dai a tambayi Gwaska wato ogansu, don su ba su san komai ba. Ganin da gaske suke ya sa aka kulle su a cell daban, shi kuma ya shiga gun Gwaska. Ya ci duka ya sha wahala, sai dai har yanzu ya ƙi magana. Adnan ne ya shigo ya kalle shi ya ce, "Ina kuka kai Arab? Bayan kun ɗauke shi?" "Wani Arab kuma, ko su biyu ne?" "Muka ɗauke shi a ina kenan?" Shiru ya kafin ya ce, "Ku kuka san ina ne amma ku kuka ɗauke shi." "Ok, kenan kun yi kidnapping ɗin shi, ka yarda da hakan?" "No, ba mu yi ba." Dariya Adnan ya ɗan ya ce, "Kun kama shi sannan ba ku kama shi ba. Ok, na ji, wannan lambar da ka kira kuma fa?" Nan fa hankalin shi ya tashi yana neman ƙwace wayarsa. Adnan a gaban shi ya kira lambar Alhaji Ja'afar, wanda tun ƙarfe 4 ya bar gida yana guest house ɗin shi yana kwance. Gaba ɗaya ya rasa ta inda zai fara. Ganin waya ya sa ya kalli lambar sannan ya ɗauka. "Lambar ka muka gani a wayar Gwaska, in har baka zo ka yi bayani ba za ka shiga cikin wanda ake zargi da aikata laifin kidnapping." Tsaki ya ja ya ce, "Ban san wannan shirmen ba, me zai sa na yi kidnapping?" "Ok, ka zo sai mu yi magana, in kuma ka fi so mu zo mu kama ka mutane su gan ka to." Zai yi magana Adnan ya ce, "In har ka kira manyan police akan case ɗin nan zan saki bidiyo ɗinka wanda I'm sure kai ka fi kowa sanin me hakan zai jawo." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Zufa ce ta fara keto mai. Ya fara tunanin abin yi, don shi dai ba zai yi ƙasƙanci kai kanshi ba. Arab kan an sha soyayya, don wai cewa Daneji ya motar shi ta lalace. Suka kulle ɗaki suka raƙarƙashe abin da an yi kewar juna. Da safe ya fito akan da daddare zai dawo. Sun yi waya da Adnan gidan Alhaji Ja'afar ya ce ya je. Zainab ma tun dare tana wajen gidan shi tana kuka. Kai tsaye can ya je. Ya sanar da mai gadi shi ne ya kira shi. Hakan ya sa ya bar shi ya shigo. Alhaji Ja'afar na ta zirga-zirga ya rasa mafita. Jin an yi sallama ya sa ya ɗauka mai gadi ne ya ba shi izini. Ga mamakin shi Arab ne. Nan da nan ya yo kan shi kawai ya ɗaga hannu yana neman naushinsa. A kwafale ya ce, "Ni za ka sa a tsakiya? Ka ce na kama ka bayan ka ga ka nan da ƙafafuwanka." Arab ya matsa baya ya ce, "Ƙarya ne, ka dai sa an kama ni. Just keep quiet kai ɗin banza." Hannu Arab ya sa a aljihu ya ce, "Ga shi ni ɗin banzan ga shi na hana ka sukuni. Abu ɗaya na zo tambayar ka, me yasa kai wa su Baba Ali haka?" Tsaki ya ja ya ce, "Alin banza Alin wofi, waye shi? Kana son ce min zan yi ta zama duk abin da nake so shi ya yi ta samu? Tun tasowar mu komai da nake so shi ke mallaka. Sannan appointment da ni ya dace a ba aka ba shi. Ku kuna tunanin Alin mutumin kirki ne? Ko kana tunanin ita yayar taka ta ji daɗin zama da Ali sama da ni?" Mamaki kalamansa suka ba Arab ya ce, "Kana nufin akan abin duniya?" Yatsa ya nuna shi da shi ya ce, "Kar ka sake kiran abin duniya, don ni ban kashe shi ba. Na sa a kama shi ne a yi threatening matar shi da 'yar shi.
A sa shi ya sa hannu a kan ya bar min dukiyar da gidajen shi, kuma haukar shi ya sa ya jawo wa kanshi hatsari, wanda a dalilin haka na cece shi. Yayar maman taka da kake taƙama na cuta, da ba don ni ba da ta mutu. Baki kawai Arab ya saki yana kallon shi. Gaba ɗaya kalamansa na sake ba shi mamaki. Alhaji Ja'afar yana dariya ya ce, "Ka kawo kanka, don yadda ka shigo da ƙafarka ba za ka fita da ƙafarka ba." Kai Arab ya jinjina ya ce, "Amma me yasa ka ba wa Ammi wata yarinyar ka san ba 'yarta ba ce?" "Saboda na kula in ba ta ga 'yarta ba za ta iya mutuwa. Tun da ta farka take ta damun mu da zancen Aisha Hanifa. Wannan laifinta ne da bata dame ni ba. Da ban ɗauko yarinyar ɗan uwana da mahaifiyarta ta rasu na ba ta ba." Rashin imanin Alhaji Ja'afar ya wuce tunanin Arab. Kenan laifinta ne? Sannan ka san Munda 'yarta ce amma ka ƙi bari su haɗu sannan ka ce so. Hannu ya ɗaga mai ya ce, "Kai, yi min shiru da Allah. Da na san Munda a gidanku take ai da ko Fatima ba zan bari su haɗu ba. Baka san sanda suka zo gida ba, da sani na na riƙe Bilkisu, bata samu ganin su ba. Sannan a airport baka san ni na tura su gida da na ji yarinyar za ta zo ba. Amma duk da haka sai da kuka min cikas. Shi ya sa ni na san ganin ku ba abin da zai ƙara ma rayuwarmu sai baƙin ciki. Wannan dalilin ya sa na ce a ce kun ƙone a gobara. Rashin wayon maman taka ma ya taimake ni, yadda lokaci ɗaya ta yarda Hanifa 'yarta ce, don na ce rigar jijji." Ya bushe da wata irin dariya ya ci gaba. "Ni abin da ma daga baya ya dinga ban dariya. Ashe Gwaska abin da ya jiyo a dajin nan zai min amfani haka." Arab ji ya ƙafafuwansa na neman kasa ɗaukarsa. Wannan wani irin masifa ce? Ta ya ɗan adam zai aikata haka? In ma kana tunanin sake rikodin ɗina ka yi a banza, don daga nan sai dai ka ƙarasa lahira. In ka haɗu da Ali ka ba shi labari. Mu kanmu jikinmu ne ya yi sanyi. Wannan rashin imani har ina? Alhaji Ja'afar cike da jin daɗin yadda Arab yake kallon shi ya ce, "Shi ne matsalar."
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips. Ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki suka haihu suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi. Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. To muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki.
Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.